Kotun Majistire mai lamba 2 da ke Nomansland a Kano ta bayar da belin Abubakar Ali da aka fi sani da Bala da Munif Yahaya Ɗorayi. 'Yan sanda sun gurfanar da su a kotu bisa zargin haɗa baki da yaɗa labaran ƙarya da kuma yunƙurin tayar da hankalin al'umma, zargin da suka musanta tun a baya. A zaman kotun na yau, an bayar da belin Munif Ɗorayi a hannun mahaifinsa tare da sharaɗi cewa mai unguwa ko dakaci ko kuma babban limamin Ɗorayi zai tsaya masa. Idan wanda ake zargi ya tsere, za a biya tarar ₦500,000. Haka kuma an bayar da belin Abubakar Ali wato Bala Ɗorayi tare da sharaɗin cewa babban limamin Ɗorayi da kuma mai unguwa ko dakacin Ɗorayi za su tsaya masa. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 4 ga watan Maris na 2026 domin sauraron shaidu.